Wannan shine yadda zaka tura kuɗi daga kan Eversend ɗinka zuwa kan, ah sorry, daga kan Eversend zuwa kan bank account. Abun mai sauƙi ne fa. Misali, su Eversend za su baka waɗannan currencies ɗin. Kaga wannan NGN ne, ga Euro, ga GBP, ga GHS, ga kuma Kenya shilling shi ma a jiki. Sannan kuma kun ga ga USD. So katin da za ka yi amfani da shi, misali za ka samu UBA yana hawa, za ka samu, sai ka fara sa $1. Idan ka sa $1 a kai, za su ɗau wannan $1 ɗin sai su yi verifying katin. So idan suka yi verifying, sometimes suna yin sa instant, sometimes kuma za su yi kamar kwana 2 haka. Verifying katin za su yi maka message akan cewa sun yi verifying katin naka, ATM card ɗinka. So daga nan sai ka zo sai ka yi loading $18 a kai. So idan ka yi loading $18, kun ga wannan kamar wannan, kun ga mun yi loading $18 a kai. So idan misali ya hau $18 ɗin nan, sai ka zo wajen exchange, sai ka danna exchange haka misali. So ka ga yanzu rate ɗin su 1 USD a Eversend yau suna saida ita 755. So shi ma time, shi ma wannan ɗin is fluctuating price ɗin nasu. Wani lokacin yana ɗan hawa yana sauka, sannan kuma akwai charges. So idan ka tura misali yanzu $18, kun ga abin da zai je kan account ɗinka, NGN account ɗinka kenan, ₦13,603 shine akan abin da zai je kan account ɗinka. So abin da na ɗan akwai wajen da za ka yi loading, za ka sa 18. In ka sa 18 daidai, za su ƙara, akwai 0.4% da suke, 0.4 charges da suke ɗauka na cent kenan. So za su ƙara ne haka, amma dai za ka sami 18 ɗinka. So kun ga za ka samu 13,600 da wani abu a kai. So sai ka danna exchange haka misali. Kun ga shi nan yanzu na danna ayya. To na ma riga da na tura. Kun ga 18 ta riga ta tafi. So yanzu again, idan ina so dai, tunda ina da kamar akwai wani, okay sorry. Wannan euro ne. Kun ga na ɗan yi wannan. So in koma kan wannan ɗina. So kun ga the same thing dai har yanzu. So kuma ina son in ƙara tura $1. To kun ga $1, kun ga abin da zai bani. So kun ga babu charges gaba ɗaya, zan ƙara sa $1. Kun ga ina da dala 19 kenan. Kun ga ita ma ta tafi. So bara ku ga. Kun ga kuɗin ya zama 14,000 da wani abu. So idan na dawo nan yanzu, yanzu ga shi kun ga abin da na karɓa exchange ɗin da na yi. Kun gani? So kawai zan yi haka. So wannan daga nan sai ka dawo wajen send ɗin nan a ƙasa, ga send nan, sai ka danna send. So idan ka danna send, kaga zai kawo maka account number. Idan babu account ɗin a wajen, so sai ka je ka yi adding account. Za ka iya adding account a kai. Bara mu ga. Za ka iya adding account a nan. Kun ga gashi mobile waye waye. A saman nan za ku ga waje an rubuta Eversend, an rubuta mobile, sannan an rubuta bank, sannan an rubuta airtime. To duk wannan abin da kake so. So misali mu kuɗin muke so su je bank, kun ga nan yana Eversend, kun ga zan sa bank. So Eversend ɗin zai kawo maka duk wanda yake da account a cikin contact ɗinka na Eversend, to zai iya tura maka wajen. So kuma ga mobile, sannan kuma ga bank, zaka sa bank. In ka ga dama ga wajen plus nan a can sama, za ka zo ka danna plus a nan. So idan ka ga dama, ka ga gashi nan, sai ka zo sai ka danna bank. Idan ka danna bank ɗin, zai tambaye ka wane bankin kake so ka yi amfani da shi, sai ka rubuta account number, zai searching, zai kawo maka komai. So kawai sai ka danna, tunda already muna da shi a kai yanzu, sai ka danna. So sai ka ce musu nawa. Kun ga muna da 14,359 ko? So misali yanzu muce muna son mu cire 14,000. Gashi nan a kai haka. To kun ga babu charges. Kun ga abin da zai je kan account ɗina ₦14,000 shine zai je kan account ɗin. So daga nan kawai sai ka danna continue. So ko mu ƙara da na charges 13,000 mu sa da 200, sai mu bar ₦159 a ciki. To mun sa 14,000 da ɗari nawa ne da 200. So kawai sai ka danna continue. So sai ka danna transaction pin ɗin da kake amfani da shi. So sai ka jira. Idan ka danna transaction pin zai fara loading. So kun gani, you have withdrawn 14,000 waye biya, sai za su baka account ɗin da ka tura kuɗin ka kai, shi kenan kawai. So sai ka jira. Kana zaune sannan kuɗinka za su faɗi akan account. So wannan shine idan kuma ɗauke kuɗinka daga kan, in ka sa katinka daga kan Eversend zuwa kan account ɗinka na banki na Nigeria. To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.